Maza 'yan iska sun fi mazan kirki iya soyayya, in ji wata budurwa. Wata budurwa daga shafin Twitter mai suna Fatima Umar ta janyo an yi ca a kanta an buɗe mata wuta a sakamakon wata wallafa da ta yi a kan shafin nata, inda take cewa maza 'yan iska 'yan sharholiya sun fi maza masu mutunci iya soyayya. Fatima dai a nan tana nufin maza masu kirki da sanin ya kamata ba su iya soyayya ba, ma'ana ba su san irin abubuwan da ake wa 'yan mata domin a ja ra'ayinsu ba. Yayin da mata da dama ke neman maza natsatsu masu hankali da sanin ya kamata. To ita dai Fatima ra'ayinta a wannan ɓangaren ya bambanta dangane da maza waɗanda suka fi laƙantar soyayya, wato waɗanda suka ƙware sosai. Wannan kuma da kuke gani ita ce wallafar, kamar yadda muka ɗauko daga shafin na Fatima, inda ta ce, wani lokaci 'yan iskan maza sun fi iya soyayya. To sai dai Fatima ta haɗu da zafafan martani kala-kala akan wannan wallafa tata, inda za mu karanto muku kaɗan daga cikin martanin da aka mayar mata. Yakubu Yusuf ya ce, idan sun haɗa da 'yan iskan mata, kin ga sai soyayya ta yi kyau. Muhammad shi kuma cewa ya yi, eh tabbas tunda 'yar iskar yarinya ita take kasancewa da ɗan iskan namiji kam. Abdullahi Salisu ya ce, kuma sun fi iya ƙarya ba, wallahi duk maƙaryata ne irinsu, ki bi a hankali, wallahi akwai magana a bakinsu kamar gidan rediyo. Shi kuma Khalid Abba a martanin da ya mayar wa Fatima ya ce, ai kuwa babu sha'awar ɗan iskan namiji sai dai in macen ma hakan take, saboda ustaz ai da hadisin annabi ma zai koya miki soyayyar. Hakika Fatima dai ta sha caccaka sosai akan wannan wallafa da ta yi, domin ko wasu ta inda suke shiga ma ba ta nan suke fita ba, saboda wasu maganganun ma da aka gaya mata ba za mu iya karanta su akan wannan tasha ta Sabuwar Rayuwa ba, saboda sun yi muni da yawa.